فعاش بهيما.
To.
صلوا عليه وسلموا تسليما. جمع التليد من الضلال.
Shehu Yusuf wa ɗarifa, Shehu Yusuf Nabahani, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Abu Jahal jama'at talida min ad-dalali, wato ya tara tsohuwar rashin mutunci, wa ɗarifa ya tara sabon rashin mutunci, ya iya tsohon rashin mutunci, ya kuma iya sabon rashin mutunci, wato ɓata tsoho da ɓata sabo, Abu Jahal duk ya tara shi. Ba rashin mutuncin da bai yi ba, ba irin isgilancin da bai yi ba. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah. Manzo Allah yana sallah, Abu Jahal sai ta yi yau wato dangin bani kaza sun yanka tsohuwar raƙuminsu ko taguwa, ya ce waye zai zo ya zo masa da wato mahaifar wannan taguwa, waye zai zo masa da ita idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sujjada ya dora masa. A cikinsu mafi tsiyatar cikinsu shine Uqubatu dan Abi Mu'aydin, sai ya ce shine zai je ya ɗauko. Uqubatu dan Abi Mu'aydin ya tafi ya je ya ɗauko wannan mahaifa, sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sujjada ya zo ya dora wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Mas'ud yana zaune, Allah ya kara masa yadda, ba yadda zai iya, abin ya fi ƙarfinsa, idan ya yi motsi kashe shi za a yi a gurin. Da haka ya rasa yadda zai yi, sai Allah ya tuno masa da Nana Fadima alaihi salam. So da haka sai maza ya ruga gida ya gaya wa Nana Fadima, ya ce kin ji kin ji abin da su Abu Jahal suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan Nana Fadima sai ta fito da sauri alaihi salam. Tana fitowa ta nufi inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, ta je ta ɗauke wannan mahaifar ta jefar da ita. Tana fitowa ta zo ta tsaya kansu Abu Jahal, tana gaggaya musu baƙaƙen maganganu, maganganun da a lokacin tana budurwa ba a yi aurenta da Sayyidina Ali ba, maganganun da suka tada hankalin Abu Jahal mutuƙa da gaske. Da haka Abu Jahal sai ya zabura wai zai kashe Nana Fadima alaihi salam. To sai zumunci ya motsa wa Abu Sufyan, dan kafiri ne a lokacin. Da Abu Jahal ya zabura ya ce zai kashe Nana Fadima, sai Abu Sufyan ya dake shi, sai ya ce Abal Hakami, ba da ita muke yi ba, wannan ka rabu da ita. Sai ya ce to. Da ya dawo Nana Fadima alaihi salam ta ci gaba da gaya musu baƙaƙen maganganu. Abu Jahal ya ƙara zaburowa ta biyu, ya ce zai kashe Nana Fadima. Abu Sufyan ya ce masa Abal Hakami, ka rabu da ita, na ce maka ba da ita muke ba, ya za mu kashe ta? Ya ce to. Abu Jahal ya ƙara ƙyalewa. A karo na uku Abu Jahal ya zaburo da ƙarfi ya ce shi fa sai ya kashe Nana Fadima. Abu Sufyan sai ya bugi ƙirjinsa ya ce kai Abal Hakami, idan ka taɓa wannan duk abin da zai faru sai dai faru. To ya san Abu Sufyan in ya mai tawaye abun bakin. Shikenan Abu Jahal sai ya haƙura. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya idar da sallarsa sai ya fito. Da ya fito, da Allah ku ɗan yi haƙuri da rabon nan mu ƙarasa. Dan zo sallallahu alaihi sai a abu yanzu sai a birkita taron. Ana faɗar hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana buƙatar ladabi da nutsuwa. Idan mun ƙarasa sai a raba. Allah ya saka muku da alkhairi. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fito. Da ya fito sai ya ce, ya kalle su kafiran. To dukkaninsu an kwance musu rahama. Ya sani rahama dai rahamaniya Allah ya kwance musu. Sai ce Allahumma alayka bi Abi Jahal. Allah na haɗa ka da Abu Jahal ka kama shi. Allahumma alayka bi Utbatu bin Abi Mu'ayth. Allah na gama ka da Utbatu dan Abi Mu'ayth ka kama shi. Allahumma alayka bi Asi bin Wa'il. Allah na haɗa ka da Asi dan Wa'il. Allahumma alayka bi wani, Allahumma alayka bi wani. Manzo Allah sai da ya lissafa su gaba ɗaya yace Allah na haɗa ka da su ka kama su. To kwaman Kwaman musulmi da aka zalunta, Allah ya ce addu'arsa sai da ya rantsuwa wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hini. Na rantse da buwayata da girma na zan taimake ka ko da bayan wani lokaci ne. To balle Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah in zai azaba shi yake kalla sai ya daga kafa. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. To yau ga manzo Allah da kansa ya buɗi baki ya ce Allah ka kama su. Kai ka san wayannan kafiran ba za su ji da kyau ba. Abdullahi dan Mas'ud yana zaune a gabansa manzo Allah ya wannan baƙaƙen addu'o'in. Yace wallahi wayannan duk da manzon Allah ya musu baƙar addu'a, ya ce sai da na gansu da ido na sar'a yawma Badr. Duk an kayar da su ranar yaƙin Badar, kowanne an kashe shi. A cikin wanda suke wannan majalisar, wanda ya samu ya tsire imani Abu Sufyan ne kawai. Wallahu alam, ko dan kirkin da yawa na Fadima ne alaihi salam, ya ce ka a taba ta, wallahi shi kadai Allah ya sa ka. Kuma so da yawa ake yin harin kashe shi, amma wallahi Allah sai ya tare. Na farko dai